Cewa ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Baba Ganduje su Allah ya lamunce wa Bila 'yan bakin gida dan Allah ya aka yi. Domin dai a wannan rana da shi mai ƙasar Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya haɗa saka ranka ya Gini Bisau ziyara aiki. Wannan ya isa hujjar cewa sai dai kaska ta mutu da haushin kifi. Bambancin mai ilimi da jahili kenan. Baba Ganduje mai ilimi ne wanda ya digiri, ya masters, har ya PhD a jere ba tare da ya tsinka ba.
Masu fushi su yi ta fushi.
Bayan saba ta jin haushi.
Ja gaba ya karɓi ƙasa.
Yan bakin gida ya aka ji?
Ja gaba ya karɓi ƙasa.
APC duk wanda ya ji.
Wato tambaya nake dan Allah, wane ne wannan? Wane ne ke fitowa? Na san dai 'yan adawa kun san inda za shi, sai dai ku kasa faɗi a wannan rana. Wannan hoto da kuke gani, Baba Ganduje ne yake fitowa daga gida zuwa Bila, inda za su shilla zuwa Gini Bisau tare da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ba shakka ganin wannan hoto a wannan rana, yau bacci sai da tallafin amlodipine, maganin hawan jinin zamani, wajen 'yan adawa makiya ci gaban Baba. Domin abin da suka so a ce Baba Tinubu ya watsar da shi, musamman ga carki mai jan kai, saboda tsabar rashin adalci ba isharar gona da shi ba, an kira shi noma ya ce gonar ta yi saura, amma yanzu yabanya ta samu an yi niƙan laushi, suna jiran a basu garin su tuƙa tuwo. To yanzu dai a iya cewa ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Dama ko a baya ba shugaban ƙasa ne yake kiran ka ba, kai ka sani na sani, wani ɗan majalisar tarayya ne sarkin naci shi ke jan kai kai ka. Shi ma ko mun ji labarin yanzu an taka masa birki saboda abin nasa yana wuce gona da iri. Idan kuma har yanzu kana matsayinka na Audu Naci, to dan Allah ka hau jirgi ka bi su.
Masu fushi su yi ta fushi.
Bayan saba ta jin haushi.
Ja gaba ya karɓi ƙasa.
Yan bakin.